Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da na saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma gani na zo mana da wata tsaraba. Wato yau tsaraba da nake da ita, zan yi mana bayani ne wato akan amfanin soɓo guda 11. Soɓo rodo, wato jan soɓo da muka sani, wanda wasu suke sarrafa shi ana sawa a gora, ana sa mashi ƙanƙara ko a sa a firij kenan yayi sanyi ana saidawa. To shi dai soɓo da muka sani, zan faɗa mana amfaninsa a jikin ɗan adam guda 11, wanda shine Hausawa suke cewa magani a gonar yaro bai sani ba har ya sare. To mu bar ganin shi haka, ba wai dan daɗi kawai ake shan shi wannan soɓo ba. Akwai yadda za a sarrafa shi kuma ya yi amfani ga lafiyar ɗan adam, ya yi maganin wasu cututtuka da suke damun ɗan adam. Amma kafin na yi mana bayanin wannan wato amfaninnikan da fa'idojin shi soɓo, idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu, wato Magani a Gonar Yaro, to muna barar subscribe daga gare ku. Ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani da zarar mun saka a YouTube. YouTube za su sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo, kuma kada ku mance da sharing domin 'yan uwa su masu gani su amfana. To da farko zan yi mana bayanin wannan wato amfanin wannan tsiro, wato soɓo rodo guda 11 ga lafiyar ɗan adam. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Wato amfanin soɓo na farko da zan yi bayani shine, wato shi soɓo rodo yana rigakafi ga masu, wato ga kamuwa da ciwon hawan jini. Rigakafi ne, in mutum yana yawan ta'ammali da shi, to insha Allahu zai samu kariya daga kamuwa da cutar hawan jini. Mutum ya riƙa shansa ko da sau biyu ne a wuni, kofi biyu mutum ya riƙa sha, to insha Allahu zai samu kariya daga kamuwa daga ciwon hawan jini. Ba kuma ka dawwama rayuwarka kullum sai ka sha shi ba, a'a, ka ɗan riƙa yawanta dai amfani da shi akai akai, lokaci zuwa lokaci, shi ake nufi. To insha Allahu kai da hawan jini kuma kun yi bye bye, kun yi ban kwana insha Allahu. Wannan shine amfanin soɓo na farko. Haka kuma ga masu cutar hawan jinin, in har ya riga ya kama mutum, shi wancan rigakafi ne. Wannan kuma yadda za ka yi amfani da shi domin rabuwa da hawan jinin ko kuma ya sauka dai sosai sosai, ya daidaita maka jininka. To shine wato ana sarrafa soɓo, ana abun ɗin shi, ana jiƙa shi kamar yadda ake jiƙa shi da domin kariya daga kamuwa daga cutar hawan jinin. To idan kuma mutum yana jiƙa shi kuma yana sha, to yana saukar da hawan jinin, yana sauka ya daidaita. Wato jiƙa shi a riƙa sha kenan. Sannan ta ɓangaren jinin da ya kuma du, wato ana dafa soɓo rodo. Shi dai soɓon da muka sani dai ana dafa shi tare da gishiri. Za a iya zuba gishirin daga baya, za a iya zubawa a dafa tare. Misali a ɗebe shi daidai misali bakin gwargwado, sai a dafa shi kamar ko da cikin tafin hannu ne. In aka damƙo haka, sai a zuba a cikin ruwa kamar rabin lita, sai a kawo gishiri cokali guda na cin shinkafa, babban cokali, sai a saka. Sai mutum ya sha wannan, ya raba wannan ruwan gida biyu kenan, ya sha rabi da safe, ya sha rabi da yamma. To insha Allahu hawan jinin mutum, ayin jinin mutum idan yayi ƙasa, mutum bai da jini, yana buƙatar ƙarin jini. To amma akwai ƙarin wani itace da ake sawa, ana sa sassaƙen gamji, shine na ɗan so na mance. Shi wannan ana ƙarawa da sassaƙen gamji, sai a dafa su tare da wannan soɓo ɗin, ko da damƙin hannu. Sassaƙen gamjin ma ko da dai bai fi faɗin hannu ba haka misali aka samo shi, sai a ɗan guggutsara shi, sai a haɗa da wannan soɓo rodo, wato soɓo cikin hannu, sai a haɗa a cikin ruwa sai a dafa. In aka dafa, sai mutum a sa gishiri kamar cokali ɗaya. Misali idan ruwan ya kai lita 1 ko da ƙasa da lita 1 ne haka, za a iya sa gishiri kamar cokali ɗaya na cin shinkafa. Ya fito sosai gishirin, sai a ba mutum ya sha. Amma in mace tana da ciki, to gishirin ɗan kaɗan ake sawa, kar a sa shi da yawa. Idan mace tana da ciki, in mace ce. Amma in dai namiji ne ko wani yaro ne za a riƙa baiwa yana shan wannan ruwa domin neman ƙarin jini, to insha Allahu a sa gishirin ya fito sosai ya ɗan yi yawa. Amma in mace ce, kada gishirin ya yi yawa, ya yi dai kamar an sa a abinci. Kamar yadda aka san gishiri zai fito a abinci, to haka ake son shi a cikin wannan ruwa, sai ta riƙa shan wannan ruwa. Insha Allahu za ta samu wadataccen jini yadda ya kamata. To wannan shine na uku. Abu na huɗu shine maganin olsa. Olsa ana samun soɓo, wato bayan an dafa shi a ruwa, sai a kawo zuma a.
A zuba zuma daidai misali yadda ɗanɗanonta zai fito. Sannan sai a kawo wato man habbatus sauda, shi ma sai a zuba shi daidai misali bakin gwargwado. Sai mutum ya riƙa amfani da wannan wato wannan ruwa ɗin sau uku a rana. Mutum ya riƙa amfani da wannan haɗin maganin sau uku a rana. Bayan kowane cin abinci mutum ya sha, bayan kowane cin abinci mutum ya sha, to insha Allahu ulcer ana rabuwa da ita baki ɗaya, ana rabuwa da ulcer insha Allahu. Na huɗu, wato ana samun soɓo a haɗa shi da garin citta. Garin citta. In aka haɗa shi da garin citta ga masu matsalar ciwon ciki, ciwon ciki ko kuma ciwon mara na mata, lokacin al'ada ka ga mace tana ta fama da ciwon mara. To insha Allahu aka haɗa soɓo rodo aka dafa shi, sai a zuba wato garin citta a ciki daidai misali, sai mai wannan matsalar ciwon cikin, ko namiji ne ko mace, haka kuma mai wannan matsalar ciwon mara kamar lokacin al'ada ya riƙa damun mata, to sai ta riƙa amfani da wannan. In suka amfani da wannan, insha Allahu ana rabuwa da ciwon mara, ana rabuwa da ciwon ciki. Wannan shine wato na huɗu kenan. Na biyar shine idan jinin mutum ya sauka, kun san akwai hawan jini in ya hau, kuma akwai wanda za ga ya sauka, wanda na saukan ma ya fi bada matsala. To shi ma wannan ana amfani da wato soɓo rodo. Wato idan an dafa shi wannan soɓo rodon sai a riƙa shan sa, amma da ɗan ɗumi-ɗumin sa ake so a riƙa sha, a riƙa shan sa da ɗan ɗumi-ɗumin sa. Insha Allahu za a samu daidaitar wato jini idan ya yi ƙasa. Wannan bayani kenan a taƙaice. Ga masu son kuma wato rage ƙiba, ga masu son wato su rage ƙiba, su ma su riƙa ta'ammali da soɓo, su riƙa shan sa akai akai, ana dafa shi ko a jiƙa shi ya jiƙu sosai, a tabbatar ya jiƙu sosai, sai a riƙa shan wannan soɓo. To insha Allahu yana sauƙar da ƙiba da rage tumbi, duka ana samun sauƙin wannan. Wannan shine abu na shida. Wato abu na bakwai kuma shine wato gyaran maniyyi ga wanda maniyyinsa yake tsinkewa ko ya lalace ya zama ruwa-ruwa, ba cikakken maniyyi ba ne mai kyau, yana so ya gyara maniyyinsa da kyau, ko mace ko namiji, wato shi ma ana amfani da soɓo rodo. Ana amfani da soɓo rodo haka a riƙa shansa, yana gyara maniyyi daidai yayi kyau sosai insha Allahu. To wannan su ne a taƙaice. Abu na 10, abu na tara kai, na 10 kenan ba, wato garkuwar jiki. Yana inganta wato garkuwar jiki. Shi soɓo yawan amfani da shi, yawan shansa akai-akai yana inganta garkuwar jiki yadda ya kamata. Insha Allahu in mutum yana amfani da shi, to garkuwar jikinsa zai samu damar yaƙi da duk wata cuta da za ta yi yunƙurin shiga cikin jinin, yawon shiga cikin jikinka ta ci ƙarfin jikinka. To insha Allahu shan soɓo akai-akai yana taimakawa garkuwar jiki su ƙara zabura, su ci gaba da yaƙi da cututtuka kamar yadda suka saba. Idan sun yi loma sun yi abun nan, to insha Allahu suna zabura, suna samun ƙwarin gwiwa wajen yaƙi da cututtuka. Wannan shine. Sai abu na wato 11 shine dai wanda muka so muka bayani a ɗan farko, wato ana sarrafa shi domin a sha shi don jin daɗi. Ko a wajajen biki ma ana yin soɓo haka kawai na sha domin nishaɗi da jin daɗi. To wannan su ne abubuwan wato amfanin da soɓo yake a jikin ɗan adam a taƙaice insha Allahu. Don haka kada mu yadda soɓo, mu riƙe shi da muhimmanci da daraja, yana da amfani a jikinmu, ga lafiyarmu insha Allahu. Wannan shine bayani a taƙaice. Kada ku mance da subscribe. Lambar waya da za a kira mu domin neman ƙarin bayani ko tambaya ita ce 08036472402. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.